Da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Idan kika duba yanayin yadda ake cikin wannan hali, amma ba ma rasa abin da za mu ci mu sha. Ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya da kuma addu'ar Ubangiji Allah ya kana kullum, kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
Amin amin, ai ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Kai kuma Ubangiji Allah ya ƙara buɗa maka.
Amin ya rabbi.
Sannan kuma mai gida, ya kamata a dinga tattali duba da wannan marar da muke ciki. Kuma ka ga yanayin aikin ku ba lalle ba ne ya gara a wannan lokacin.
Falmata, banda abinki. Ai ba wanda ya san abin da zai faru gobe sai Allah.
Haka ne.
To abin da za mu yi kawai mu ci gaba da addu'a. Su kuma waɗanda suke tunanin shigowar azumi har zuwa sallah ba za a yi rola ba, Allah ya kunyata su.
Amin.
Yawwa, shine kawai, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji ya yi.
Gaskiya ne.
Ah, wa alaikum salam. Dan malam. Lafiya lau, ya gida?
Me ka zo yi kuma kai kuma?
Abinci na zo kuwa.
Abinci ka je min aike ne da zan baka abinci? Ka ga yaron nan ba neman da ban mishi ba, da ya zo ma in aike shi ya ki zuwa. Sai yaran maƙota fa na aika. Yanzu kuma ka zo a baka abinci, wannan abinci za a baka?
A'a, kin ga Falmata. Ki yi haƙuri ki zuba mai abinci. Kai kuma daga wani ka sake kaji?
Da zan gyara insha Allah.
To shikenan. Amma ni ba in je mutum.
Shikenan, Allah kiyaye.
Amin ya rabbi.
Wai ba haka ba. Kun zo kun shigo kun dora mana naman kaji a cikin wurin madafi. Kuma kun zo in ya ƙone kuma, wallahi idan nama na ya ƙone, billahi na sai na tsar kowace sai ta biya ni.
Sadiya, ba yana nan ba dai a wutan ba. A'a, kai, ya ka shigo ba sallama?
Kai ka zo nan. Sai ka mun kerere a nan.
Amma dai wallahi tallahi ba a gaya maka a gida ka rinka sallama ka shigo gidan mutane ba.
Ka sha sha sha.
Menene ya faru yanzu kuma?
Wai sun ki sha saboda babu suga na gidan Hajiya Sa'a kawai.
Sun ki sha. To, shikenan.
Eh.
Eh, ta je ka shiga ka Allah sa su sha. Ai za sha din.
Alhaji, kar Allah ya sa su sha.
Ya zan musu. Ya zan musu. Ba na fita hakkin su ba. Na fita hakkin su.
A ba daɗin,
Kullum ne Allah ne yake da kullum. Kullum sai an dora.
a ba daɗin ka fita hakin su.
Wai ke kika yi?
Kana ji aka ce saboda ba siga.
Ke kika yi? Eh.
Eh, to ai ne baka ban siga ba bare in zuba.
Ba wani batun siga, na ce da ku ku daina maganar siga, ku daina maganar wannan a kunun tsamiya. Kunun tsamiya ba ruwan shi da siga.
Alhaji, Alhaji, wallahi kunun tsamiya ma yana son gyara.
To.
Idan ka sami yar cittaka da ɗan kanumfarinka, ɗan masoranka, da ɗan siganka, ka mulmula gaya, wallahi tallahi tuni za a shanye shi.
Eh. To.
Amma babu komai a ciki ko barkono. Yaya zai daɗi kamar kana shan salala.
Eh, kowane kunu da sunansa. Wannan kunun tsamiya ne. Akwai kunun kanwa. Ran da baka sa kanwa ba, to ka shiga tashin hankali domin kayi ƙarya. In aka samu kunun kanwa babu kanwa, kayi ƙarya. Don shi kunun kanwa maganin mai haɗama yake. Ba ja'iririn kunun kanwa.
To,
Za ga ƙato ma balaran nan da ya sha kunun kanwa. Ni na ga yadda yi.
To yanzu ga ina yanzu an dawo da shi.
Au.
Almajiran ma sun ki sha.
To. To sai yaya?
Dan Allah, an shawara zan baka. Dan Allah, yawwa, dan Allah, dan Annabi.
Na me? To.
Ka rinka bari ana sa siga da kayan ƙanshi.
To. To kusa.
Kai koyi da yarinyar nan Sa'a. Kaga ita?
Hai! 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 Inda ni na juya. Ni ne ban iya gwanin ta ba, ban iya komai. Ta dalili na fa.
Sadiya, kinga.
Yaya?
Ni babu abin da nake gaya maki na kire na mijinki, ni ban ce maki ba.
A'a, ai ba ni ban raina shi ba fa.
Yawwa.
Kawai gaskiya ce. Da a ce dukiya kyauta da sadaka Alhaji yana sa dukiya ta ƙare. Da kuɗi.
Madalla.
Gashi na amma ko da yaushe sai daɗa ci gaba take.
Akwai dai wani abu.
Akwai wani abu kamar yaya?
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai shi da iyakarsa kenan, ana ta zarewa sai ya ƙare.
Wallahi baya karewa idan kana fitarwa Allah mai da maka yake. Haka yake.
Ga mai yaya.
Kana fitarwa ne Allah yana mayar maka.
Kinga, kinga. Wannan magana duk a bashi yanzu. Mu dawo kan magana guda ɗaya, don Allah ku daina gaya min ita.